Kuɗin ƙasashe mafi daraja a nahiyar Afirka ba naira ba ne, cedis ko rand, duk da cewa su ne ƙasashe mafi suna a nahiyar. Asali ma kuɗaɗe mafi daraja a Afirka sun zo ne da ƙasashen da ba a cika magana a kansu ba. Da haka yanzu za mu duba goman farko daga cikin kuɗaɗe mafi daraja a Afirka da kuma dalilin da yasa suke da daraja. Na 10, Ghana cedis, wato kuɗin ƙasar Ghana. Ghana dai na samun mafi yawancin arzikinta ne daga haƙar ma'adanan ƙasa, musamman zinari. Sannan suna fitar da koko da ɗanyen man fetur. Kuɗin ƙasar na da daraja sosai idan aka danganta shi da dalar Amurka. A yau cedis 15 ne za su baka dala 1 na Amurka. Sai dai kuɗin ƙasar bai cika tashi ba sakamakon cewa akwai hauhawar farashin kayayyaki, wato inflation kenan a turance, da kuma bashin ƙasashen waje da ya musu yawa. Na tara, South African Rand, kuɗin ƙasar Afirka ta Kudu. Ana amfani da wannan kuɗin takarda a faɗin ƙasar baki ɗaya. Sannan suna samun mafi yawancin kuɗin shigarsu ne ta hanyar haƙan ma'adanai, musamman zinari da platinum. Bugu da ƙari, suna da masana'antu masu ƙarfin gaske. A yau dala 1 daidai take da rand 18. Na takwas, Lesotho Loti, kuɗin ƙasar Lesotho. Lesotho dai ƙasa ce da ke tsakiyar South Africa, ma'ana zagaye take da Afirka ta Kudu. Hakan yasa kuɗin ƙasarsu ke shaƙan numfashi daga kuɗin Afirka ta Kudu rand, kuma duk abin da ya samu Afirka ta Kudu ya samu Lesotho. Na bakwai, dalar Namibia. Shi ma wannan kuɗi ya dogara ne, ko kuma in ce yana shaƙan numfashin shi ne da kuɗin ƙasar Afirka ta Kudu rand kamar Lesotho. Namibia na samun mafi yawancin kuɗaɗen shigarta ta hanyar haƙan ma'adanai da masu yawon buɗe ido. Na shida, Nakfa, kuɗin ƙasar Eritrea. Gwamnatin ƙasar ita ke yanke hukunci kan yadda farashin kuɗin zai kasance idan aka danganta shi da dalar Amurka. Idan yau gwamnatin ƙasar ta waye gari ta ce dala 1 daidai take da nafka 1, to hakan za a batta. Amma a yau dala 1 ta Amurka za ta baka nafka ɗaya ɗai har guda 15. Na biyar, rufi ɗin ƙasar Seychelles. Masu yawon buɗe ido suna kai kuɗi na ƙasashen waje kala-kala fiye da tsammani zuwa ƙasar, wanda hakan ke ƙara ma kuɗin ƙasar ƙarfi. A yau rufi 14 na ƙasar Seychelles ne zai baka dala 1 na Amurka. Na huɗu, kuɗin ƙasar Botswana, Pula. Kuɗin wannan ƙasa ya kasance alama na ƙarfin tattalin arzikin nahiyar Afirka. Dalili, suna da ƙarancin cin hanci da rashawa, ga tarin lu'u-lu'u, wato diamond kenan a turance. A can ne ma aka samu lu'u-lu'u mafi girma a duniya baki ɗaya a bara. Yau dala 1 ta Amurka za ta baka pula 13. Na uku, dinar ɗin ƙasar Morocco. Morocco dai na da hanyoyin samun kuɗaɗen shiga daban-daban, kama daga yawon buɗe ido, noma da kiwo da ƙere-ƙere. A yau dinari 10 na Morocco shine zai baka dala 1 na Amurka. Na biyu, dinar ɗin ƙasar Libya. Duk da rikicin siyasa da ƙasar ke fama da shi na tsawon shekaru, kuɗin Libya na da matuƙar daraja. Dalili, man fetur mai tarin yawan gaske. A yau dala 1 ta Amurka za ta baka dinar ɗin Libya 4.8. To kafin ku ji kuɗi mafi daraja a faɗin Afirka baki ɗaya, kar ku manta ku mana follow, like da share na wannan bidiyo. Kuɗin da ya fi kowane daraja a faɗin nahiyar Afirka shine dinar ɗin ƙasar Tunisia. Kuɗin ƙasar na ƙarƙashin iko, ko kuma in ce gwamnatin ƙasar ita ke juya farashin kuɗin ƙasar sai abin da ta ce. A yau dala 1 ta Amurka za ta baka dinar ɗin Tunisia 2.9. Na san 'yan Najeriya da dama za su so su jan ambaci naira. Naira ba ta a wannan lissafin, hasali ma ita ce ta 30 duk da ikirarin ƙarfin tattalin arziki, yawan jama'a da ƙasa mafi suna Afirka, ba ta a goman farko. Shi me za ku ce? Mu haɗu da ku a comment section don jin naku ra'ayoyin.